الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. عودة الإسلامي wanda ke nan garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Laraba 19 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa muna tafsirin suratu Fatiha. Muna tafsirin suratu Fatiha. Mun kawo misalai wanda suka shafi bayanai game da sunan Alƙur'ani da yadda Alƙur'ani ya buɗe da sauransu. To yanzu kai tsaye mun dawo kai tsaye tafsirin suratul Fatiha din, wanda jiya muka fara da tafsirin Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kafin nan akwai tambayoyi. Yaqulu hadha sa'il: Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya kara ma da lafiya. Malam, kasancewar Imamu Malik rahimahullah baya karɓar hadisi wanda bai shahara ba wajen gina mazhabinsa, tambaya ta ita ce kamar haka: shin Imamu Malik ya yi amfani da hadisi waɗanda suke ahad? Tambaya ta biyu, don Allah malam ka ba mu misali na hadisi ahad da kuma hadisi mutawatiri, ko da guda ɗaya ɗaya ne. Allah ya ƙara malam lafiya, imani da ikilasi, amin. A sharuwa lafiya. Imam Malik ba wai baya karɓar hadisai sai waɗanda suke shahararru ba. Akwai hadisi mashahuri, kamar yadda kai tambayar akan ahad, akwai ahad, akwai mashahuri, akwai azizi, sannan kuma akwai mutawatiri da sauransu. To cewa baya kafa hujja sai da hadisin da yake ya shahara, da shi zai karfafi ya kafa hujja, ya karfafi mazhabinsa, to kusan ba haka ba ne. Akwai hadisan da sun zo kuma sun inganta, amma Imam Malik baya aiki da su. Misali, al-Imam Shafi'i shi ya rawaito hadisin idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. A wani hadisin kuma idza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin kuma ku ce. Imam Malik ya raka wannan hadisan guda biyu, amma baya aiki da su. Kawo ko magana shahara ai ta kare a wannan hadisan, amma shi a gurinsa sai dai liman ya ce amin a zuciyarsa, ba zai ce a fili ba. Shi yasa za ga duk masallatan mutum da munan ƙasar Malikiya ne, ba za ka taɓa ganin an zo sallah ana liman yana cewa amin ba, in dai a Malikiya yake. An fahimta? To kaga ai wannan hadisin ya shahara kuma bai aiki da shi ba. Eh, amma in ka ce hadisan da Imam Malik yayi istinbadi wajen kafa mazhabinsa akwai hadisai ahad, eh nan akwai, ba ma mashahuri ba, akwai ahad, akwai hadisai ahad da yawa. To ai ba ma hadisai ahad ba ko hadisai mashahurai, shi ta tabligh Imam Malik na kafa hujja da shi, ce balagani an wani, ko ya kafa hujja da shi. Da haka kaga wannan ma mafiya balagani din yakan zama mauqufi, maganar sahabi, to ya kafa hujja da ita. To tambayar cewa Imam Malik yayi aiki da hadisi ahad, eh mana, ai duk duniya duk wani malami, imam malamin mazhaba kamar Imam Abu Hanifa, An-Nu'man bin Thabit, kamar Imam Malik ibn Anas, kamar Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, Kamar al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hassan al-Shaybani, bin Muhammad al-Shaybani, dukansu suna kafa hujja da hadisai ahad. Ba ma su kaɗai ba, ai addini gaba ɗaya an yi ittifaki wajen hujjar kafa dalili ko hujjar kafa hujja da hadisi ahad. Ai ba ma Imam Malik ba, dukkaninsu sun yi amfani da hadisi ahad. Wannan abu ne wanda yake a fili, da haka akwai. To kenan yanzu bayan Imam Malik da duka kowa ma, kowa ya kafa ya yi hujja da hadisi ahad. To sai tambaya ta biyu, ba da misali kan hadisi ahad da hadisi mutawatir. Hadisi ahad, tunda ba cewa kai meye hadisi ahad ba, kawai misali kace bayan. To hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, ko innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imri'in ma nawa, hadisi ne ahad. Kuma na ganin kowa ya haddace wannan hadisi, ko baka haddace da larabci ba za ga ana kawo shi da Hausa. Da haka hadisin innamal a'malu duk duniya sai na Umar shi kadai ya rawaito shi, banda sai na Umar kuma wanda ya rawaito. Hatta ma waɗanda suka rawaito, al-Imam al-Bukhari da hadisin ya fara, ya ce haddathana Abdullah bin Zubair al-Humaydi, haddathana Humaydi Abdullah bin Zubair, wanda malamin sa ne, kuma yana da alkhairi da yawa a wajen al-Imam al-Bukhari. Shi yasa da ya tashi fitar da hadisi, ya fitar da hadisin ta hanyar malamin sa dan ya nuna wafa'i. Shine in malamin kai abu, kai ƙoƙarin yadda zaka ka saka mai da alkhairi. To hadisin innamal a'malu binniyat ko binniyya ala ikhtilafi riwaya, hadisi ne ahad. Sai hadisi kuma mutawatiri. Hadisi mutawatiri kamar hadisin man kadhaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu bin nar ko minan nar. Wannan hadisi ne mutawatiri, sahabbai sama da mutum 80. Na rubuta littafi da na kawo adadin sahabbai sama da 70. Daga baya na ƙara bincike na ma ƙaro wasu wanda suka rawaito hadisi. Da haka ya zo ta hanyoyi daban-daban, ya zo aƙalla sahabi 70 da wani abu ne suka rawaito hadisin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda yayi min ƙarya da gangan yana sane, to ya tattali ya tanadi masaukinsa a wuta. Ba a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ba kuma a faɗan magana wanda ba a tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba a danganta mishi. Wanda da dama za ka ga muna yi, wani ƙarya ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, alhalin ba wannan hadisi. To wannan dai su ne amsar tambayar ka, wallahu ta'ala a'la wa alam. Sai shi kuma wannan yake tambayar ya ce assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah. Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana, amin. Masu amfani akan yi wa Allah da'a mai albarka. Tambaya ta ita ce, malam, mutum ne yake hadda, ma'ana hadda alqur'ani kenan, zai iya ɗaukowa daga ƙarshen shafi ya kawo ya dawo farkon shafi saboda ƙara haddacewa? Akwai dai gwaranci a Hausa. Eh mana, idan mutum ai da in ka kula mu yadda muke ma lokacin da muke karatu ko a nan ƙasar, asali ma ture ake yi. Tun daga za a rubuta maka alif an baki, in ka gama sai a zo a rubuta maka fatiha. Fatiha kaga tana ta kololuwa. In ka gama sai a dawo a rubuta maka kul a'udhu bi rabbin nas, sai kul a'udhu bi rabbin nas, a falak, sai kul huwa. Kaga daga ƙasa kake bi. Su ma kuma ko a jere shafin ne daga ƙasan ka fara kai sama. To haka zaka fara daga nan har kai sama. To haka kuma abin yake. Da haka in ka haddace alqur'ani, dama abin da ake so yawan maimaitawa, kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, haka yake buƙata. To bayan kuma wannan yawan maimaitawar zaka iya farawa. Ai shi yasa za ga mu ai a rubuta simini ɗaya, a rubuta rubu, a rubuta nusufi, a zo a rubuta izu gaba ɗaya, a yi wannan saukar tana a faro tana a faro ta ƙasa, wai dan dai ina haddace ƙarfi. Da haka ai dama hanyar haddace alƙur'ani ne wannan kam. Da haka ya halatta sosai ma kuwa ka faro daga ƙarshen shafi zuwa farkon shafi, daga farko zuwa ƙarshe, kai ta kaiwa kana komawa kana juya. Wannan dai ya halatta zaka iya yi. Sai shi kuma wannan kuskure ne wanda ya rubuta wannan tambayar, kai ya kare, in ya kare ba zan karanta ba. Ba a rubuta sallama a yi mata duku.
Ya sa SM, SM ai ba shi da baya ɗaukar ma'ana, kowane abbreviation ne. Ban tunanin a Turanci ko a Hausa in an sa SM yana nufin sallama. Don haka kuskure ne. In kai talaucin takarda ake, ka zo nan zama baka takarda guda sai kai rubutu. Don haka wannan ba a mutunta sallama ba, sallama kuma cikakka musulunci yadda ai. Wannan raina Allah ne da raina addini da raina musulunci. To amin. Wace rana ce ta dace da zuwa, da wani kuskuren Hausa da Allah, da zuwa makabarta ziyara, kuma a wani lokaci? Wannan dai shi ma ina ga iri na ne, koyon Hausa yake da koyon rubutu. Wannan ina gani yana da alaka da maganar da na yi jiya ko shekaran jiya, cewa ana so mutum ya riƙa kai wa mamatansa ziyara. Mahaifinka in ya rasu ka riƙa kai mai ziyara, ko mahaifiyarka, ko kakanka, ko malaminka, ko abokinka, ko matarka, ko ɗanka, ko ɗan uwanka, ko maƙwabcinka, haka dai. So bayan ma waɗannan, ita kanta makabarta, manzo Allah sallallahu alaihi ya ba mu umarnin mu riƙa jewa, muna jewa makabarta, muna kai ziyara. Ba dan komai ba, saboda wannan zai taimaka mana wajen tuna lahira, zai taimaka maka wajen rage buri a wannan duniyar, zai taimaka maka wajen tuna Allah subhanahu wataala, kuma zai gyara maka zuciyarka ta yadda zai zanto zai wahala kai zalunci, saboda ka san akibarka, kuma zai wahala zuciyarka ta tankwara ka wajen bin soye-soyenta. Zai wahala zuciyarka ta tankwara ka wajen kai ta bin abin take so. Tunda manzon Allah sai ya ce da na hana ku kai ziyara makabarta, amma yanzu ku ziyarta, saboda yana tuna muku lahira. To sai na yi magana cewa al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsir littafin sa Tazkira, haka al-Imam al-Baihaqi a cikin An-Nushur, Al-Ba's wan-Nushur, Al-Ba's wan-Nushur, da sauran littafai da aka rubuta akan sha'anin mutuwa da kabari da zaman kabari da sauransu. To ya kawo haka ga Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya a wannan dinsa, a littafinsa a Hadi al-Arwah ila Bilad al-Afrah, a farkon babi ma abin da ya kawo shine kai wa mamata ziyara. Shin in mutum ya kai wa mamata ziyara suna ji? Eh, sai ya kawo fasalin farko ma a littafin, kai wa mamata ziyara, kuma in ka kai musu ziyara suna ji kuma suna farin ciki da ziyarar da kake kai musu. Idan haka muna kuskure wajen rashin kai musu ziyara. Yadda ka ga murayayye in ka kai mai ziyara zai farin ciki, zai murna, zai ji daɗi. Da haka shi ma matacce ka kai mishi ziyara zai yi murna, zai yi farin ciki, zai ji daɗi saboda wannan ziyarar da ka kai mishi. To da haka dai a kaiwa. To sai na ce akwai magana da malamai suka ce ranar Juma'a bayan sallar asuba, da ka'idar da sallar asuba ka tafi makabarta, idan ka je kai sallama za su ji ka. To ba ma sai wai Juma'a din ba, amma dai kamar malamai sun ce bayan sallar asuba ran Juma'a da safe, bayan sallar asuba tarwai za su ji ka. Mahaifinka ne, wani tun da aka binne mahaifinsa bai ƙara zuwa makabartar ba, in ya je ma kai wani ne bai ƙara zuwa kabarin mahaifinsa ba. To kaga ina ba abin nan akwai matsala. Ita makabarta fa ba ita ce mala'ikan mutuwa ba. Har yanzu mutane akwai ɗabi'a jin tsoron makabarta. Ita makabarta ba ita ce mala'ikan mutuwa ba. Da filin ƙofar gidanku da makabarta duk ɗaya ne. Illa iyaka dai kawai ita kila tunda a waje take, shi yasa za ta fi yayi da ciyawa da datti da wasu ƙwarika ko wasu abubuwa masu cutarwa. Haka dai za a iya kai musu ziyara a kowane lokaci, amma wacce magana da ne ita ce ranar Juma'a bayan sallar asuba. Wani sallah ka faɗa jiya in ba a manta ba muna tafsirin alhamdulillahi rabbil alamin. Ita godiya ga Allah subhanahu wata'ala, abin da ake so bawa a rayuwarsa ko yaushe a godiya.
To godiya bata takaitu iya mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ba, kuma bata iya mutum ya ce alhamdulillahi ba, ba iya nan ne godiya ba. Akwai godiyar da ake so a gabbai, ake so a gani gaɓoɓinka. Misali yanzu kaga muna yin azumi, wannan azumin da muke ibada ne, ya haɗa dukkanin gangan jiki, ibada ce ta jiki. To gode wa Allah wannan ibada da kake yi, godiyar da zaka yi wa Allah shine yadda azumi ya sa ka nisanci saban Allah a wata, to haka rayuwarka gaba ɗaya ka nisanci saban Allah. A rayuwarka gaba ɗaya ka nisanci saban Allah, zanto ba za ka saba Allah ba ta kowane ɓangare, ka nisanci, ka guji saba Allah. Sannan azumin ya koya maka kyauta, to ka riƙa yin kyauta. Kyauta godiya ce ga Allah. Abin nufi, ai duk wanda ya ɗau kuɗi ya bayar yana da su ne. To wa ya bashi? Allah ne ya bashi. To dan ya yi Allah godiya sai ya ɗau wani ɓangare na kuɗi ya ba wani, ya ce to ni ma gashi ga wannan alheri. To shi kuma Allah subhanahu wataala a cikin ka'idarsa idan ka bayar kuma sai ya ƙara maka. Shine in ka gode din. Allah ya ce la in shakartum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce ku tuna lokacin da ya shela ya gaya wa al'umma, ya gaya wa bayinsa cewa la in shakartum, in kun gode mini, la lamul qasam, wallahi azidannakum, sai na ƙara muku. Kaga Allah ya rantse in ya bayar ka bayar kai ba ga kuɗin haƙi bayarwa, daga kai sai matarka sai ɗanka ko ƴaƴanka, ga ƙannanka suna buƙata baka ba su, ga mahaifanka baka ba su, ga dangi, ga makwabta, ga abokanai, ga wanda suke tambaya, amma duka baka ba su. Sai ya zanto wannan ka kafirce wa ni'imar da Allah ya ma, ta kyautar da ya ma. Allah ya ma kyauta amma baka gode mishi ba. Wannan rashin gode mishin sai ya zanto ka kafirce wa Allah subhanahu wataala. Sannan ko da mahaifanka sun rasu, za ka iya sayan ruwa mai sanyi ka bayar sadaka bayan sun mutu yana da yawa, amma a nan ma muna sakaci ba ma yi. To yana da kyau mu dage da godiya ga Allah. To me yasa za ku gode Allah? Saboda ni'imomin da ya mana. Allah ya yi ka namiji, ba kai ka ce da Allah ya yi ka yi ka ba. Allah ya yi ka musulmi, ba kai ka ce ya yi ka yi ka ba. Allah ya baka fahimta, ka je kai karatu. Allah ya taimake ka samu aikin yi ko sana'a yi. Allah ya baka mata, ya baka iyali. Allah ya ce wa in ta'uddu
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ce in za ku kididdige ni'imomin Allah daki daki, ku lissafa su, ku kididdige su, wallahi ba za ku iya lissafa adadin su ba. Kawai dai dan adam yana da zaluncin kansa, yana da yawan kafircewa Allah da yawa Allah butulci. Amma in ba dan kafircewa Allah da yawa Allah butulci ba, ni'imomi da abubuwan da Allah ya bashi ya kamata ya gode wa Allah akai, ya kamata ya gode wa Allah akan wannan abubuwan. To shine ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkanin yabo, cikakken yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga ubangijin talikai, shine Allah subhanahu wataala. Rabbu, mun yi bayanin Ubangiji mai reno wanda yake kafilinka, ya kula da kai, ya kula da komai naka da kariyar da zai baka. In kana bacci ne, Allah zai baka kariya. In kana tafiya ne akan titi, kullum sai mun titi, Allah ya baka kariya daga hatsarin tuntube, daga hatsarin keke, daga hatsarin mashin, daga hatsarin mota, Jirgin sama ya tashi, Allah ya tsare shi bai fado ba. Kana tafiya dabbobi 100 kai kaɗai ka kora su, sa ɗaya in ya dinga gaba ɗaya masallacin nan koran musu. To wannan dukkan ni'ima Allah ne da Allah yake da shi ne Rabb. To al'alamina su ne dukkanin halitta. Al'alam wato ba mutum kaɗai ba, da mutum da aljan, mazansu da mata, yara da manya, da bishiyoyi, da ƙwarika, da rana, da wata, da taurari, da ruwa, da wuta, da iska, da bishiyoyi, da dabbobin gida, da dabbobin daji, da tsuntsaye, dukkan waɗannan alam sunansu gaba ɗaya. Duk abin da halittarsa aka yi, wannan abun ba Allah ba ne, halittarsa aka yi, to shi ne ake cewa al'alam. To dukkanin yabo da godiya da kirari su tabbata ga ubangijin talikai. Shine aka ce talikai duk halitta gaba ɗaya. A yadda Allah ya ƙagi fidiliya ta halitta, waɗannan abubuwan da na lissafa, kaga da wata, kaga da taurari, bishiyoyi, tsuntsaye, ƙwarika, dabbobin gida, dabbobin daji, duk waɗannan su ne wa Allah tasbihi, suna kuma gode wa Allah. Kawai dai mu ba ma sanin ya suke. Allah ya ce wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Babu wani abu na halitta da lissafa ila yusabbihu ba yana tasbihi dan gode wa Allah, yana tasbihi yana gode wa Allah. Kaga bishiya tana gode wa Allah, ya take yi baka sani ba. Shi yasa a cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce in ya ɗau tsakuwa tana tasbihi a hannunsa. To wannan ba shine mu'jizar ba, domin tunda Allah ya ce in bi shay'in, to kai ma in ka ɗau bishiya, in ka ɗau tsakuwa ka sa ta a hannu, za ta tasbihi. Kaga ba wannan ne mu'jizar ba. Me mu'jizar cin kai ba za ka ta tsakuwa tana tasbihi ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau tsakuwa tana hannunsa mai albarka, yana ji tana tasbihi, tana yi wa Allah. Kai da bulo za ka ɗora kan katanga ko ɗaki, sai ya ce subhanallah, burgar da ka tafi. Ka ɗau tuwo lauma ya za ka ci ma shi ne ai, tunda abinci ne. Sai ba bari mu kawo, ka ɗau dawa dami guda, sai ta ce subhanallah, aka tsoro za ka ci. An kai ta nika ko za a surfa, ta ce subhanallah. Saboda komi ne Allah ya ce, bishiya ce ka zauna gindinta kana shan inuwa, da Allah ya ce ya tafayyaku zilalu.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Yaya? Allah ya ce yanzu mutane ba sa ganin yadda bishiyoyi suke, inuwar bishiyoyi yadda ya tafayyu inuwar ta take karkata an yamin wa shama'il, dama da hagu, sujjada lillahi, tana wa Allah sujjada. Idan kaga duk wannan fila-filar da muke gani ta masallaci, inuwar nan da yayi tsawo, to sujjada ta wa Allah. Bishiya idan ta yi tsawo inuwarta, sujjada ta wa Allah. Duka waɗannan abubuwan sujjada suka yi wa Allah. Amma kuma abin da zai baka mamaki, wanda ya zauna gindin bishiyar yana shan inuwa, shi kuma yau Allah tasbihi. Wani sai ya zauna gindin bishiya sai ya tsire, sai cire tsirecin, sai ya kama bayan gida. Shi yasa musulunci ya hana, ga kazanta ga kuma rashin tarbiyya. Domin bishiyar ta yaya suka zo ya taba bayan gidan fa. Sannan wani zai iya zama kawai ya busa sigari ko ya ɗau wiwi ko wani abu ya busa, ga bishiyar da ya zauna tana tasbihi, shi kuma yana saba Allah. To da Allah ya ce la tafqahuna tasbihahum, ba ku fahimtar tasbihin su, da kun fahimta da akwai matsala. Domin da kun fahimci tasbihin su, wallahi matsala za a samu.
To kaga bishiya tana yi kenan, tunda ya ce ya tafayyu zilalu, inuwarsa tana karkata an shama'il an yaminu an shama'il sujjada lillahi, dama da hagu tana faɗuwa tana yi wa Allah sujjada, tana gode wa Allah. Wannan ke nuna maka girma na Allah subhanahu wataala. Dan haka Allah bai wata halitta ba ta gode ba. To kaga sai dan adam. Me yasa a lissafi na ban ce mutum da aljan ba? Saboda a cikin mu akwai kafirai wanda ba su ba ma sai da akwai Allah. Sai ma Allah ƙarshen mutunci, ƙarshen kafirci, Allah ya kai da irin lokacin har sai rana ta zo ta ba ta aure wannan wata kace ta mai da Allah ya mun ya kawo ruwa, ka zuba dawa ƙwaya biyar ta fito sangalali da yawa, ka rage ta yi kara ƙwaya ɗaya, karan ya fito da ƙwayoyi da yawa. Ka ce wannan abun bayi yanayi ne kawai. Ai ana neman mahaukaci aka same ka, wallahi kai ne cikakken mahaukaci. Kuma za ka gane haukan karen da mala'ika ya zo ɗaukar ranka, za ka gano daidai. Ai ƙarshen hauka a duniya ka ce wai babu Allah, ko ka ce babu addinin musulunci, ko kuma ka ce wannan addinin duk wani wasu ne suke takurawa. Wannan irin yan boko a gidan nan su suna ganin suna da tsarin da suka yi wa Allah nasu. Ubanka ya haife ka, ya auri uwarka, bai shawara da kai ba, aka haife ka ba kai shawara da Allah ya ce in biyo ta hanyar wani ba, amma kai kake da gyaran da zaka yi wa Allah addinin sa. Ubanka kauye ya taso, kakanka wanda ya fi ubanka can kauye yake. Allah ya yi kila ma arsalin su ɗin mutane ne na bashama, arna ne su, arnan bashama ne ya musulunta. Amma wai yanzu kai ne wai yanzu ka zama wai wani wai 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 wani dan boko, dan boko, wai kai zaka yi Allah gyara, wai akwai tsawalawa. Sai da ka shekara 10 sannan ka zama dakta. Kai ba kallon tsawala da aka yi ba ba. Sannan kasancewa ka zama dakta ba shi ke nufin ka fa kowa kuɗi a garin kuwa, wanda ma bai yi ko ba sai fi ka kuɗi, sai yawancin yasa zai sa abin da ba za ka sa ba, zai shiga motar da ba ka shiga ba. To idan har za ka zo ka yi daktarin tun daga kai yoya shekaru wajen in ka ɗauka tun daga firamare har ka zama kuma yana gode wa Allah. Lakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ba ma fahimtar tasbihin, ba ma fahimtar. So da zan fahimta akwai matsala. To sai Allah ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim.
الرحمن الرحيم.
Bayan godiya ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya sifanta kansa da sunaye guda biyu wanda mun karanta su lokacin da muka zo tafsirin A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim, Ubangiji shine mai rahama, Ar-Rahim ko mai jin kai. Ar-Rahman wanda rahmarsa ta yalwaci ko ina. Allah ya ce wa rahmati.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Allah ya ce wa rahmati, rahama na wasi'at kulli shay, ta yalwaci ko ina. Ko ina da ko ina Allah rahmarsa ta yalwaci ko ina da ko ina. Gata nan Allah ya ba mu iska. Idan da a ce iska a hannun 'yan majalisar tarayya take ko sanatoci, kafin ta wuce karatu na ɗaya na biyu duk mutu. Wallahi kafin ta je ƙudurin ma motion ɗin kansa, wani kan ya je kafin ya je majalisa ya wuce karatu na ɗaya, ya wuce karatu na biyu, a zo tattaunawa, tun yaushe mun mutu. To shi yasa sai Allah ya ƙwace iska tana hannunsa, ba wanda yake tasarrufin iska sai shi. Wannan iska ba za ka gane matsayinta ba sai lokacin da aka sa maka wannan abar hanci, za ka ashe lafiya ce. Dan gashi Allah ya baka kanja mai sanyi, ka turo mai zafi, duka ni'ima ce Allah ya baka gani. Wannan in ya so da Allah ya yi kansa ɗaya, ba ka iya ɗaukar tuwo ko ɗaukar na ɗaya ba za ka duk take za su saboda kansa ɗaya. Da wani ya fi wani, akwai hikima wajen tankwara su. Wannan dukkanin su ni'imomin Allah ne subhanahu wataala wanda ya mana, amma a haka ba ma gode mishi. To Ar-Rahman rahamarsa ta yarwaci ko ina. Daga cikin rahama Allah subhanahu wataala shine baya azabtar da bayi sai ya aika musu annabi.
Ba a taba azabtar da mutane haka kawai ba sai an aika masa annabi. Shi yasa muke faɗa daga kaban Najeriya in ta Katsina kabi ko ma tana zaka ban ka shiga Nijar, za ga dokokin Nijar da suka sa ana bin su kuma akwai ƙa'idar su. Ka je Benin, daga Benin ka wuce Togo, daga Togo ka tafi Ghana, za ga tsarin dokar su da yadda suke bin dokokinsu da bambanci da muna. Ita doka abin da ake so aka sa doka dole mutum biyu ne masu karya ta, ko dai wanda ya san doka ko kuma wanda bai sani ba, ba na uku. Idan wanda ya sani ne an tabbatar ya sani sai a mai hukunci. Idan kun bai sani ba, da an ga bako da sai a ce zo, alamu sun nuna kai bako ne ko, to wannan gurin da ka tsaya ba a tsayawa, ko wannan abin kaza da kaza ne, ga dokokin gurin ga ka'idojin gurin ka kula da su, ba abin su. Idan aka ƙara kama ka za a yi hukunci. To kaga an sanar. To kuma ma za a ga a dokar an rubuta ba a tsayawa a nan, ba a fakawa a nan, an dai rubuta wasu abubuwa da suke nuna mai sanarwa. Wannan shine rahama. In aka ga dama sai a ce ba sanarwa, kurman baki da ka zo ka baka a mota ne ko abin hawa sai a kama ka, a ce kai parking ba daidai ba, a ce to ai ban ga inda aka rubuta ba, a ce a an hana, kai kuma ba dan gari ba ne. To shi yasa Allah daga rahamarsa dukkanin mu nan wannan rahamar sai da Allah ya mana ita. Bari mu ɗauko daga farko. Da Allah ya so ya tsananta mana, to da ran da aka haifi jinjiri rana zai fara sallah. Amma da Allah ya halicci ɗan adam, ranar da aka haife shi yana faɗuwa zai kuka, a wanke shi, ruwan nono ya zo a bashi ta sha. To da tashin farko sai a ce ruwan nonon da ka sha biya, yayi ta shan ruwan nono, yayi ta shan ruwan nono, ana nan ana nan, daga ruwan nono sai ruwa, su kaɗai ne abincinsa. Ya girma, Allah ya sa wannan yaro ya girma, ya kiba, ya lukuci, har ya fara dariya, kaga idanunsa tarwai, labbansa lafiyayyu, kumatunsa tukul-tukul, jikinsa yayi bulbul, ya ƙoshi. Allah bai taɓa dora mai takalifi ba, ba ruwansa subhanahu wataala. Yaro yana nan, Allah ya fito mai da haƙora, ni'ima ne. Wannan haƙoran da suka fito ba ce ya biya ba. Sannan ya gartsa mahaifiyarsa cizo, ya cizi kan nonon ta da yake sha, ta kalle ta rungume shi, ta kyalkyale dariya, shi ma kyalkyale dariya. Duka wannan ba ci tara ba, baya cikin zunubin da aka rubuta mai a rayuwarsa. Wannan rahama Allah kenan. Ya taso ya fara cin abincin, an sa mai koko sai ya taɓa baki. Shi ne fa abin da zai rayu, amma tunda ba shi ne abincin sa ba yanzu, sai a hankali zai zama da ya sa an sa baki sai ya taɓa baki, baya so. Sai ya taɓa baki, baya buƙata, baya so. Ana nan da an sa mai tuwo sai ya dawo da shi. To ana nan kuma sai ya zauna a baki, sai ya zanto tuwon yake ci, sai cikin sai ya zama raskon kai, ya zama na raskon ƙaton ciki. To yana nan, yana nan, yana nan, ya zo ya kashi a kwance, ya fitsari a kwance, ba ruwansa, shi janabarsa, ji ai najasarsa kusan tsarki ne. A haka yake daga dada. Sannan in ya taso ya zama maraci, duk abin da zai janyo wa ubansa ko wasu asara shi zai ya janyo wannan a hana shi ya barar, ya ɗauko man shafa ya ɓata jikinsa, ya ɗauko gwangwanin madara ya zazzage shi, ya fata-fata da shi. Duk wani abu da ba a so shi ko shi zai, amma ba taɓa rubuta mana zunubi ba, saboda ar-rahman. Allah ya maka wannan rahamar. In ya so da sai ya ce duk zunubin da kai to kafin ka balaga ma ai ka zama dan wuta. To wani alheri kai ba wani alheri da kai zunubi. Amma Allah ya ce ka a taɓa rubuta ma zunubi. Kana nan, kana nan, ka taso rarrafe, ka taso ka fara tafiya, kana fara tafiya, duk tufafin da za a saka maka ba a ce ka biya ba, uba bai ce ka biya ba, uwa ba ta ce ka biya ba. Allah bai ce to shikenan ai ni na fito da yanayin tsirimi ko auduga ko abin da aka yi ma tufafi da shi biya ni, Allah bai ce ka biya ba. Daga nan a sai ma takalma, a sai ma huluna, a sa ma tufafi, a yi maka wanka sau biyu ko sau uku a rana. Da abin da kake so a so, in babanka ya je unguwa ya dawo sai ya so ma alewa.
Allah Allah yake so ma wani abu in kana so ya taimaka hidima, in ka tasa a saya ma keke, daga nan a kai ka makaranta, in ya ga dama ya baka cikakken jahilinka, amma ya diye maka wannan. Har yau Allah bai ce ka bauta mai ba, sai da ka shekara 14 zuwa 15 sannan Allah ya ce to yanzu ka bauta mu. Amma a cikin nan wani da nan mun tashi karatu ya zo ya ce wai mai sanarwa yake ko mai jan hankali, jan hankali, a wai akwai wanda suke manya ne ba sa yin azumi. To na farko ina iyayensu, ina iyayensu? Idan mutum ya samu wannan tarbiyyar da na faɗa, ba yadda za a ce babba da girmansa yaro a ce baya azumi. Kuma ni ma nan na taɓa zuwa nan zabi karatu, na ga yaran da sun girma, ƴaƴana wasu ba su kai su ba, ba su sha azumi ko ɗaya ba, amma su wa'innan yaran na gansu da ruwa da abinci. To ina tarbiyya a nan? Yaro in yi shekara 5 duk abin da ake so na sallah ka riƙa nuna mai. Shekara 6 7 a raba masu makwanci tsakanin namiji da mace, kasu kwanta guri ɗaya, a koya masa yadda za a yi ibada. In yi shekara 10 bai ba, a ɗan tambare shi, a ɗan duke shi, a tambare shi, a duke shi bai ba. To wanda ya shekara 10 ya balaga, amma baya bauta Allah, saboda ba ɗora shi a kai ba, ba nuna mai ba. Inda an yi wannan ba. Da haka wajibi ne kula Allah ya yi abun bai ce ka bauta bai sai shekara 14 kuma a 15 wallahi mafi yawa da masa a sai shi ne ba ya kai 15 din baya sallar jami'i gaba ɗaya. Wallahi sallar asuba sai sa'a, kullum sai da safe yake. Yau Allah baya sai wani rana ta kusa, sai fa wani ya kusa aure fa wani ma ya kan Allah mutum ya mutu aure ya yi ba ku kudirin da Allah ya mai zai ma shi ya maka shi. To wanda Rahman Allah ya ce ka ɗora rago, ka da kwantar da shi, ka danna mai wuka, ka gyara naman ka ci, ya ce ya halatta maka ci saniya ka ci, kaza dangoginta duka. Ni'imomin nama nawa aka yi ma abubuwan abincinka kawai tun da ka zo ake ci shinkafa, haka ka mutu ka bar shinkafa ba za ta kare ba. Gero tun da ka zo ka samu gero haka mutu ka bar shi. Ana yin koko, ana yin kunu, ana yin fura, ana yin abubuwa da yawa. Dukkan ni'imomin Allah ne. Itace, ka kalli bishiyoyi, kullum sai an zo an kada itace, ko a mai da su kawai, ko a zo a dafa abinci da itacen. Amma dukkanin su wannan ni'imar ba wanda ya taɓa kallon ta. Wala mafi yawa ga ni'imomi da yawa a zagaye da uba maka. To Ar-Rahman shine wanda ya mana wannan rahamar. Ar-Rahim Allah ne mai jin kai. Jin kan Allah ne ya sa mutum ya zauna a cikin mahaifiyarsa wata 9, da ya tashi fitowa ƙofar farji, ƙofar farji ba lallai ba ne ka dunkula hannunka ya shiga, amma a lokacin haka Allah zai buɗe ƙofar da lutufinsa subhanahu wata'ala, ka fito ta wannan ƙofar. Dukkanin muka fito duka in banda Ar-Rahim mai jin kai, sifar tausayi da lallafawa ta Allah, waye ne fito ta nan? Kuma haka Allah ya kaddara man duka ta nan hanyar, kuma sai dole an sadu tsakanin namiji da mace. Wannan kaɗai ya kamata kai tunani da ni'ima da baiwa da Allah ya mana. Sannan a cikin jin kan Allah subhanahu wata'ala, mala'ikun da suke tattare da mu, idan za ka yi zunubi ba sa saurin rubutawa, ana ɗan jinkirta ma ko za ka tuba ko za ka ɗan daina. Ina ba magana tuba mai kai ƙara ma wani kake yi, amma da ka rubuta lada sai su maza su rubuta. In ka aikata lada sai a rubuta, amma idan ka aikata zunubi sai an ɗan daɗe. Duk wannan arrahim ne. To wannan sifa ta jin kai, dan ka san Allah ne yake da ita.
jin na sauran kan. To ne a cikin Allah ya amma ita kuma nan da wani ɗaya ba da wannan bayan da ba take daga wato kanta. Misali, hadisi a cikin Abi wata na da Allah sallallahu alaihi wasallam an ribato bayan an ribato waɗanda sun yaƙi. To an to ba a yaƙi ba, ta zo tana ta dubawa a cikin bayi, ta dubawa ta da ta sai kanta tana ganin ta shi kai. Sai manzo Allah sai ya ce, yanzu kuna ganin wannan za ta iya ɗaukar ɗan nan nata ta jefa cikin wuta? Sai mai Allah ba za ta iya jefa cikin wuta ba, saboda tana son shi da tausayinta. Sai ya ce Allah ya ninninka ta tausayin bawansa sama da yadda wannan uwa ta tausaya wa ɗanta. Kaga Allah yana tausayin in har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin yadda Allah, yadda wancan mata ba za ta wannan kenan Allah zai ba. Amma mu yi ƙoƙari wajen kiyayar dokoki, abin da ya ce mu yi, abin da ya ce mu bari mu bari. Shi yasa a wajen yaki manzo Allah sai ana kafa dan uwa dan uwa wa da kare, dai ka saye su tare ko ka mallake su tare, ko kuma a uwa da ɗa kakka raba su, kakka raba su. Wata rana shi ma ga hadisi cikin Sunan Abi Dawud, manzo Allah sassan sun dawo yaki suna tafiya, sai wata tantabara ko kurciya ko hasbiya tana ta kewaya su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man fasi ahada bi waladiha, kai waye firgita wannan da ɗanta a cikin waye ɗauka mata ɗa? Sai wani sahabi ya ce ni ne ya maki Allah. Sai ya ce mai mata da ɗanta a cikin shigarta, saboda yadda take kaunarsa take tattalinsa. To Allah ya fi wannan tsuntsuwar tausayin mu, mu bayinsa. To shi yasa duk duniya wannan sifar ta Allah, ko dai Ar-Ra'uf ko Ar-Rahim, babu wanda ya ba ikan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai Allah ya ba. Ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sifa da suna da rahama. Allah ya ce wa ma arsalnaka
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face dan ka zama rahama ga talikai, ka zama rahama ga bayi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne gare mu, rahama ne gare mu. To wannan rahamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausayin mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar mu. Duk wani alkhairi sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shi. Duk wani alkhairi da ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan alkhairi. Duk wani sharri da duk wani abu da zai iya zama ƙalubale, ya iya zama matsala a rayuwar mu, to sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu guji wannan abun, kar mu saba Allah. Duka wani abu da ka sani na alheri sai da Allah ya nuna mana. Duk wani abu na sharri sai da Allah ya nuna mana ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan abu ne aikata shi ko zane kuma aikata. Wannan ya nuna ma ƙauna da wasa mana da ya kuma da Allah ya so ya yi kuma wanda ya kowa daraja, manzo Allah ya tsoron Allah, ya kowa ya kyauta, ya kowa daraja, ya kowa nasaba, ya kowa tsarkin zuciya, ya kowa tsarkin nasaba, ya kowa komi da kamala da cika. To sai Allah ya aiko mana. To mu ma sanadiyar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kuntum
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Gida biyu ne.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ce kuntum khayra ummatin, ku ne mafi alkhairin al'ummatai, ukhrijat linnas, wanda aka fitar da su cikin mutane. A cikin mutane, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Musa, mutanen Annabi Isa, duk wasu al'ummatai da suka zo na annabawa, ku ne mafi alkhairin su. Saboda daga cikin alkhairin ku ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, zumunci, kyautatawa, abokantaka, tausayin juna, kyauta, yafiya, rangwame, taimako, abubuwa da yawa, ayyukan alkhairi, sannan kuma kuna hana abin da bai dace ba. To wannan sifar sai Allah ya ce laqad ja'akum rasulun.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
To kaga wannan sifar guda biyu ta Allah subhanahu wataala ta fuskar suna, sunan Allah ne amma ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce tabbas ja'akum rasulun, wani manzo mai daraja, mai kima, mai girma ya zo muku, min anfusikum, daga cikin ku jinsin mutane, ba jinsin aljanu ba, ba kuma jinsin mala'iku ba. Min anfusikum, a cikin ku, cikin ku jinsin ku mutane. Azizun alayhi ma anittum, bi ma'ana ma anittum alaikum, duk abin da zai tsananta muku azizun alaihi, shi ma yana damun sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai damu al'umma to yana damun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya son ya ga mun damu, baya son ya ga mu cikin damuwa ko cikin bacin rai ko cikin halaka. Shi yasa kuma Allah ya bashi ceto. Mun gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya mana. To duk abin da zai tsananta muku, ma anitu, abin da zai tsananta muku azizun alaihi, shi kuma yana damun sa, yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai dame ku, zai tsananta muku. Bil mu'minina, game da mu'minai, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake game da mu ɗin nan, ra'ufur rahim, yana tausasa mana, yana jin kanmu, yana son mu da alkhairai da yawa. Duk wani abu da yake saba Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mana, sai ya kuma roƙo mana tun a wajen karɓo sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman kullun ci aka yi sallah 50, asuba 10, azhar 10, la'asar 10, magariba 10, isha 10. Yanzu ma bi sai wata ɗaya baka samu jami'i ba. Wani jami'in sa da kaga ya samu a wannan Ramadan din ne, Ramadan na wucewa shikenan. In Ramadan ya wuce to magana kuma ta ƙare. Wani iya abin da zai ke da haka shi bautar Allah sa a Ramadan take, in Ramadan ya wuce magana ta ƙare. Wani baya yin jami'in azhar, wani baya yin jami'in la'asar. Ka san ko la'asar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya rasa ta cikin jami'i kamar ya rasa iyalinsa da dukiyarsa gaba ɗaya. To da haka bil mu'minina ra'ufur rahim, game da mu'minin ma'aiki mai jin kai ne, mai tausayi. To da haka wannan sifa ce ta Allah subhanahu wataala. To wannan sifar kuma haka ake so dukkanin mu musulmi mazanto. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke haka. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Sallallahu alaihi wasallam. Hasbuk. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Me wannan sunan mai daɗin suna, wanda sunansa yake ɗauke da ma'anar godiya ga Allah subhanahu wata'ala, manzan Allah ne. Yanzu idan aka ce da kai kawo aya wadda take subutul qat'i dilala da la yahtamilu aw la tahtamilu kullu ihtimali, sai fasara ɗaya. Dan izala haka zai fassara, Ahlus sunna haka zai fassara, dan salafiya haka zai fassara, dan dariƙar Tijaniya haka zai fassara, dan kadiriya haka zai fassara, dan shi'a haka zai fassara, dan Kalakato haka zai fassara, kowa haka zai fassara. Kowa in ya zo zai ce Muhammadun, Muhammadu bai daɗin suna sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah manzon Allah ne. Kaga aya ba ta ɗauka wata fassara, ba za a ce an yi saɓani ko an ƙara fassara ɗaya ce. Kai tsaye hujjar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa, ashidda'u 'alal kuffari, Suna tsanantawa kafirai, masu tsanantawa kafirai ne, suna tsanantawa kafirai. Ruhama'u bainahum, masu tausayi da jin kai ne a tsakaninsu, suna jin kai suna tausayi a tsakaninsu. To da haka wannan jin kan shi ake so a gani gurina da kai, in tausaya maka in baka da lafiya ci sannu Allah ya baka lafiya. Yanayin lalura ka ta taba zuciyata a gani a fuskata, in ina da kuɗi in baka, in baka da kuɗi ina da kuɗi ni in baka, ko ni wani magana ya baka, in baka lafiya in gaishe ka in dubo ka, in an maka rashi in zo in ma jana'iza ko bugawar. Duka haƙoƙin musulman nan da yake kanmu wajen yadda za mu tausaya wa junanmu duk yana ƙarƙashin Ar-Rahmanir Rahim, jin kan nan da Allah subhanahu wataala yake da shi, sifarsa ne, sunansa. To haka kuma ake so mu ma mu ɗauki tausayi wa junanmu. Shi yasa kaga da wannan a watan azumin ana kwatanta wannan, da an zo za a wa Allah kaga mutum ya ci abinci shi kadai bai wani tayi ba, in dabino ne ko ɗaya ne sai ya tsaga ba wani, in biyu ne ba wani ɗaya, in ruwa ne ce ga shi, kowa ƙoƙarin bayarwa yake sabulala. Idan ka je umara musamman a wannan watan, ka tambayi duk wanda ya je umara ka ce, za ga su larabawa da ke da gaske Allah suke so, da gaske suna son addini. Wallahi malam, daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaro zai taho yana janka, wani na janka, yana janka, yana kato kato zuwa sufurar mahaifinsa, shimfiɗar da babansa ya ga abinci ga nama ga komai. Wannan yana janka yadda ka san masu talla a nan Najeriya, wannan yana janka zo ka saya, wannan sun ma can talla lahira suke ma. Amma wallahi duk wanda ya je ya dawo sai ya ga maimakon ya koyi da shi ba. Wallahi ma na je ga abinci kala kala, kuma abin da Allah ya hore wannan sufura ka ganta haka ko, da abincin lokacin na abincin da naman na kajin ga suna haka za a nannaɗe ta a tattare ta, shikenan sai mazmala, shikenan za a sa ta a dustbin, ta tashi daga aiki. Wallahi kofi ga ɗaya kai wannan kaza ta tashi daga aiki, magana ka aje bata taso ba, da an ji ba za ka kawo wata. To amma yanzu tun da aka fara azumi ni dai ban ci kaza ba, ban ci kaza ba. Eh, kila ku kuna haɗuwa da ita yau da kullum, a dai ne ban ci kaza ba. To a kullum sai su ka'ida ce ba. A to ba ma Saudiya ba, a nan kudu ma da ka wuce Kaduna kana wurin, kana wuce kai daga Abuja zuwa sama, zai wahala ka ci abinci fare da mai. Wannan ka dawo Kano kenan da mun dawo gargajiya. Ai ba yadda za a can su ci ma abinci ba nama, ba zai yi ba. Ai yadda ka san a ce kamar ka ce ka ci abinci ba miya ko ka ci abinci ba mai da yaji ko kaga dai definitely ne. To haka su ma kuma naman su ba irin nan ba. Mu ne nan har yanzu ba mu tashi daga inda muka kada ba, yanka biyu. Su can ka kafta za ka gani, kafta kafta nama za a zubo ma. Kuma mafi yawa ka je ko Lagos ka je ga dan abincin da aka zuba ma, yawan abincin yawan wani ma namun ya fi yawa. Kuma in ka kula wallahi ba Lagos kaɗai ba, duka ƙasashe ka kula da kyau har ka abincin su haka suke. Mu ne dai nan a arewa ga shanun ga komai mun kiwata, amma yanka biyu biyun fa za ka haɗa ka jefa baki. Ga tauri ya makalkale ma kai ta saka ci, saboda ya sha gishiri kai ta dalalar da yawo. Ba wai daɗin naman ba ne, gishiri kawai aka danna mai da baki. Wannan duk nimomi da Allah ya mana da rahamarsa subhanahu wataala, ana so mu ji kan junanmu, mu tausaya junanmu, mu kuma taimaki ƴan uwanmu. Duba da lokaci za mu tsaya a nan insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe za mu dora daga tafsirin Maliki yawmiddini ko Maliki yawmiddini insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu.
Amin.